Babu wani abu a duniya da ke faruwa haka kawai. Sai an kunna wuta za a yi girki, sannan sai kuma an tafi za a je, kuma sannan sai an ci za a ƙoshi. Kaga kenan komai yana da sanadi.
Ya mai shari'a, rabuwa ta da ni da Momi alkhairi ne a gare ta da kuma ni.
Kenan kana so dai ka ce ba haka kawai kenan ka raba da ita ba?
A gurinta haka kawai ne, amma ni a gurina ina da dalili wanda ba na son a tilasta min faɗan shi a gaban kotu.
Salima, kin ji abin da yake faɗa?
Na ji, ya mai shari'a.
Kin gamsu da bayaninsa?
A'a, ya mai shari'a.
Da ko wani laifin da kika yi masa ne kafin ku rabu?
Gaskiya a iya sani na ba wani laifi da na yi masa. Ya mai girma mai shari'a, ranar ƙarshe da muka haɗu da shi, mun haɗu da shi ne a gidan 'yar uwata a Ɗorayi. Sannan ya kawo min wayan da ya canja min ne. Kuma na yi nazari iya nazari, na tabbatar ban mai laifi ba.
Duk lokacin da na mata maganar aure, sai ta ce min na jira, akwai ɗan shirin da take yi. A haka sai da muka shafe tsawon shekara guda cur ba ta yi min magana ba. Ni kuma ban sake yi mata magana ba, ina jiran lokacin ya zo. Ashe wannan ba ta da kirki. Maciya amana ce, ya mai shari'a, ba ta san Allah ba. Kuma ni ina mata kallon kabar mahaukaciya ce, ya mai shari'a. Duk lokacin da muka shafe da ita, ashe tana da aure, ya mai shari'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aure fa kace?
Kwarai da gaske kina da aure.